Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na rantsuwa a harkar rayuwar neman abun duniya ko gwagwarmayar rayuwa, amma na rantse ma da Allah, tunda aka kafa gwamnatin nan shekara guda kamar ni, babu wata alfarma da aka taɓa mana a matakin local government ko matakin jihar Kano. Harka ce ta babu wanda zaka je lahira ka ce mai kayi aƙida ko kayi biyayya ko kuma ka bi tsari. Harka ta siyasa makara ce ta buƙata a duniya. Za mu yi biyayya saboda muna girmama jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta wata fuskar, amma waɗanda aka bamu za mu iya cewa ba za mu yi musu biyayya ba, domin sun san mu, mun san su, mun san su waye su, kuma mun san irin abubuwan da suke gudanarwa a ƙaramar hukumar Kiru. A ce wai sakatare yayi sakatare yana gwamnatin APC, bayan mun ci mulki ya zo yanzu ya karɓi sakatare yana kantoma, yana kantomar bai shiga layin 'yan takara ba, an ƙara bayyana sunansa a matsayin sakatare. Anya wannan aka bibiya a constitution ɗin ƙasa bai ci amana aikin ƙasa ba kuwa?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Zuwa na yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana da muka fito takarkaru daga ɓangarori daban-daban a ƙaramar hukumar Kiru, wanda al'umma suka yadda suka sa mu fito mu tsaya takarar shugabancin ƙaramar hukuma domin mu kawo sauyi ko gyara ko kuma wasu ci gaba da ake ganin an samu na kasansu. Amma alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya bamu aron lokaci da lafiya har muka kawo daidai ranakun da aka gama fitar da 'yan takarkaru. Sai dai mu a ɓangaren mu, ko ni a ɓangare na da nake takara, domin hango wasu matsaloli ko wasu abubuwa da suke wakana a ƙaramar hukumar Kiru, wanda wa'annan matsalolin su ne suka sa muka yaƙi gwamnatin baya. Muke kallon anya wannan zubin da aka yi zai haifar da ya mai ido kuwa a ƙaramar hukumar Kiru? Ba a tunanin ko za mutane za su koma cewa gwamma jiya da yau ɗin nan da muke fatan cewar mutane su ce gwamma yau da jiya.
Mai kallo zai tambaya ya ce, Salisu, me yake nufi da wannan maganganun nasa?
To, ai abu ne wanda nake nufi a buɗe. A ƙaramar hukumar Kiru kowa ya riga ya san irin manya-manyan 'yan siyasa da muke da su a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. A gwamnatin baya da ta gushe da gwamnatin mu ta yanzu ta NNPP Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Madugu a kaf ƙananan hukumomin 44 nan, musamman ƙananan hukumomin da suke wajen jihar Kano, babu ƙaramar hukumar da ya fi alfahari da su irin Kiru da Bebeji, wayanda idan ya zo ko gabatar da ɗan takara zai yi, za ka ji ya ce wa'annan mutanenmu ne, masu aƙida ne, masu layi ɗaya ne, masu murya ɗaya ne. To amma wani abu da ake ƙullawa a ƙarƙashi, a cikin lungu ko a ɗaki, mai girma jagora bai sani ba, wanda kowa ya gani, duniya ta sani. Mun je gabansa wajen tantance 'yan takarkaru, mun faɗi the same similar irin wa'annan matsalolin, kuma an ce mana za a duba, ba a duba ba. Wallahi wallahi ba ma bakin ciki da duk wanda aka ɗauka aka ce shine ɗan takara. Abin da ya fi damun mu shine al'umma na cikin kunci, al'umma na cikin wahala, al'umma na cikin yanayi, kuma ba ma cikin talaucin da ake alakanta ƙasar mu ko kuma tattalin arzikin mu da shi, domin akwai masu kuɗi, akwai 'yan kasuwa. Kawai dai ba a da imanin ko kuma zuciyar tauhidin da za a taimaki al'umma. Shi yasa ake ta cewa babu kuɗi ko kuma ba ƙasa na cikin wani hali. Amma yanzu takara ta zo, ai kowa ya fito da kuɗi, kuma kowa ya fito ya zo ya nuna yana so. Wanda duk suka goyi bayan wanda suke ganin cewar zai ba su goyon baya ko haɗin kai a yi kashi maraba, ai duk ta fito fili an gani. To yanzu ina mutanen da suke cikin lunguna da ƙauyuku? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na rantsuwa a harkar rayuwar neman abun duniya ko gwagwarmayar rayuwa, amma na rantse ma da Allah, tunda aka kafa gwamnatin nan shekara guda kamar ni, babu wata alfarma da aka taɓa mana a matakin local government ko matakin jihar Kano. Ballantana ka ce ka gayyaci ma wai waɗanda suka ba da gudunmawa a ƙarƙashin mu, wai ka ce wani abu ne ya taso na gwamnatin jiha ko na gwamnatin ƙaramar hukuma ko na tarayya, kawo mutanen da suka tsare mana akwatuna suka ba mu gudunmawa domin su ma a tallafa musu. Harkar nan duk fa ana yin ta a duniya ne, a bata a duniya, buƙata ce, kasuwar buƙata ce.
Kasancewar Madugu ya riga ya yanke hukunci kuma an riga an fidda wanda zai takara ta ƙaramar hukuma a ita wannan ƙaramar hukuma taku ta Kiru. Shin za ku yi biyayya da wancan hukunci da Madugu ya ko a'a kuna ganin cewar akwai lam'a inda za a gyara?
To, Za mu iya cewa za mu yi biyayya, za mu iya cewa ba za mu yi biyayya ba.
Me yasa?
Saboda abu ne guda biyu. Harka ce ta babu wanda zaka je lahira ka ce mai kayi aƙida ko kayi biyayya ko kuma ka bi tsari. Harka ta siyasa bakara ce ta buƙata a duniya. Za mu yi biyayya saboda muna girmama jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mutum ne wanda a cikin shugabanni yana da sauƙin raunin son ya ga an yi daidai, ko a taimaki talaka, ko a taimaki al'umma, ko kuma a sauya tasawirar mulkin yadda ake gudanarwa a ƙananan hukumomi da jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan dalilin da yasa dole za mu iya mai adalci, mu masa biyayya ta wata fuskar. Amma waɗanda aka bamu, za mu iya cewa ba za mu yi musu biyayya ba, domin sun san mu, mun san su, mun san su waye su, kuma mun san irin abubuwan da suke gudanarwa a ƙaramar hukumar Kiru, wanda irin wannan abin aka yi mana mulkin kama karya, wanda muna ni to ni ɗin nan fa dan takarar zababben ciyaman na kayar, zababben dan majalisar jiha na kayar, wanda ma kuma shine deputy speaker, kuma ina da dangantaka da raba da su, kuma duk fa mun yaki wayannan mutanen da suka fito daga jinin mu, tsatsan mu, kawai saboda muna kallon ana mulkin wakaci waƙa tashi. To yanzu kai Shamsuddin, Sharfaddin, saboda Allah a ce ka yaki gida ko kuma ka yaki rashin adalci, baka kalli dangantaka ko gida ba, kuma a ce wai gwamnatinka wai waɗanda ake kallon cewar gurɓatattu ne, ko kuma basu ma inganta ba, ko kuma a'a basu ma cancanta ba, duk wata gudunmuwa da suke tunanin sun bayar, a ce kuma su za a ɗora muku su jagoranci al'umma, kawai saboda kowa ba zai iya fitowa ya magana ba. Harkar duniya ce fa.
Wannan rashin adalcin da kake tunanin an yi muku ka iya bayuwa gare ka ka bar tafiyar Kwankwasiya kenan?
Na a Kwankwasiya ba inda zan je, sai dai kuma wannan lokaci ne, domin tunda na fara siyasa tun 99, ko in ce tun 2003, da wayona na fara ba da gudunmawa a Kwankwasiya. Na fara ba da gudunmawa har kawo yanzu da nake gaban ka.
Magoya baya za su ce abin mamaki, yau ɗaya ga Salisu Babu Jahula.
Ito wani Allah ka iya yi mun uzuri ka ce da ni na kai wanki ne, amma duk wanda ya sani daga faɗin ƙaramar hukuma ta, mazaɓa ta, ƙaramar hukuma, jiha ta, zuwa birnin tarayya da nake rayuwa da kasuwanci da gwagwarmayar siyasar, duk wanda ya gani ma Kwankwasiya ake ce mu, saboda mu ne nan muka riƙe Kwankwasiya tun lokacin da aka samu farraku a 2015. Muna tare da wayancan mutanen su Ganduje. Mu ne nan fa muka yi takara a APC. Mun fa san ba za a bamu ba, mun fa san an yi zaɓen ba ci zami ba, amma in ka auna lokacin da aka yi primary election a wancan lokacin, ba za ka taɓa auna adalcin wancan lokacin da wannan adalcin ba. Ba za ka taɓa auna daidai ɗin da aka yi da kamanta tsari na demokaradiyya ko na fitar da ɗan takara da irin wannan lokacin ba, domin a wancan lokacin ni ina cin kusan mu 16 ne muka yi takarar kansila a mazaɓar Kiru, wanda daga ƙarshe mu huɗu ne muka siyo fom. Ɗaya ma garin an ƙi daidaito, abokin takararmu ya mare shi ko ya zagaye, ya ce shi ya ma haƙura da harkar, kuma kowa ya san sa, Allah ya ji kansa, Honorable Abdullahi D1, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ba na manta da wannan, kuma shi ma wannan darasi ne, ya zama mun aya a irin wannan rayuwar, wanda haƙura ma iya bamu muka yi takarar. Ƙarshe da muka je ma ta ƙiyuwa, sulhun zaɓen ya ƙiyuwa, yes da no aka yi. Allah ya bani na ɗauki yes. Da muka zo ci alƙawari aka yi mana, duk wanda ya zauna a layin Kwankwasiyan nan ko bai mutu, in ka ga ya rasa takara ko ba a bashi takara ba, in aka yi nasara sai dai ko ya mutu ko baya layin aka yi nasara ko kuma ya yi rawa. To mu wata 9 fa muka yi a wannan zaɓen fa, iyalin mu ma ba su gan mu ba, muna ba da gudunmuwa. Ba wai na ce maka na cancanta ko na fi kowa cancanta ba ne, muna magana a ajiye shugabanci akan ƙwarya bisa gurbinsa. Alhaji, tunda muka taso ake harkar siyasar nan, kullum jiya iya muke karamar hukumar Kiru, kuma babu wata gwamnati da ta zo ta kafa gwamnati a jihar Kano da bata yi da manya-manyan 'yan siyasar karamar hukumar Kiru ba.
Kana tunanin cewar har ita wannan gwamnati taku ta Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ta gaza kenan?
Ni ya za in ce maka Abba ya gaza? Abba ya yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a iya fahimta ta da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf adalin gwamna ne. A iya mu'amalar campaign da muka yi da shi, na fahimce shi da mu'amalarsa a matsayina na ɗan Kano ta Kudu, kuma halattaccen ɗan ƙaramar hukuma, ɗan jihar Kano, ɗan gwagwarmaya mai ra'ayin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Ina tabbatar maka cewar Abba mutumin kirki ne, kuma duk wani sako da Abba zai tura shi ga al'umma, duniya ta san Abba yana yi. Kai ba daga baki da bakin ka kaje yana cewa yanzu duniya ta zama duk wanda zaka ba amana kana tsoron sa ba, domin sai ka ɗauko ni kana tunanin ni yanzu duk da nake kumfar bakin nan, Allah ya kiyaye, ba fata nake ba, jarabta ta tsince ni ko mugayen fadawa na kusa da ni, ka bani damar a bani amana kuma na zo na kasa riƙe ta, dole a yi shakku a kaina. Ba gwamnan ba da bakinsa yake faɗa ba, Amma mu amana duk da aka ba waɗanda suka riƙe mukamai yanzu a ƙaramar hukumar Kiru zuwan shekara ɗayan nan, ɗaya ɗaya wanda ba za mu zayyana maka ya ci amana ba. Kai ɗan takarar nan ma da aka bawa ma shi duk duniya ma ta san ya fi kowa iya cin amana. Ba su ma ba shi takarar ba sai da suka ba shi Alƙur'ani ya ɗora ya rantse ba zai ci amanarsu ba. Idan ɗan siyasa ne kai, ka ga jiya, ka ga shekaran jiya, ka ga gata, ka san wane ne ɗan takarar wanda aka ba shugabancin ƙaramar hukuma a yanzu. Kuma kai in tambaye ka, ɗan jarida ne kai, a ina ka taɓa ganin mutum bai yi takara ba a ɗauko mukami a bashi, a ce an bashi? In ma ka ce vice chairman, wannan shugaba ne zai zaɓa wa kansa. Amma ce kamar ƙaramar hukumar Kiru da muke da masu ilimi gogaggu, 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya, a ce wai sakatare ya yi sakatare yana gwamnatin APC, bayan mun ci mulki ya zo yanzu ya karɓi sakatare yana kantoma, yana kantomar bai shiga layin 'yan takara ba, an ƙara bayyana sunansa a matsayin sakatare. Anya wannan aka bibiya a constitution ɗin ƙasa bai ci amana aikin ƙasa ba kuwa?
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, muna godiya ga Allah ga dukkanin abin da ya faru a wannan abu, amma muna nan muna ci gaba da nuna kokenmu da abin da ya damu al'ummarmu. Duk ƙaramar al'ummar ƙaramar hukumar Kiru sun san duk wannan babatun da muke akan me muke yi. Wannan zaɓe da aka yi, wasu mutane a ƙaramar hukuma suke ganin sun isa, suna da iko su fitar da wanda suke so, su sa su cire wanda ba sa so. To sun yi, kuma sun tafi kotun ƙoli, kotun ƙoli ta ba su amanna, ta ba su goyon baya. Saboda me? Sun iya gulma, sun iya munafunci, sun iya kai suka, sun iya kai ƙarya. Amma fa su sani ba fa su suke zaɓe ba. Sun san mu, mun san su, kuma sun sanya muke a yi zaɓen, kuma sun sanya muke yi a ci zaɓen. Amma yau sun ce duk irin wayannan masu ba da gudunmuwar su ba a ma yarda da su ba, ba a gamsu da su ba. Su guji abin da zai faru da mu kamar yadda ya faru da 'yan gwamnatin baya. Salamu alaikum.